الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. أبواب صدقة الفطر. Wannan nukɗa za ta yi bayani akan wato bayanai waɗanda suka shafi zakka ta kono, ko kuma ka ce zakka ta fidda kai, ko ka ce zakka ta Ramadana. Waɗannan duka sunaye ana yi wa zakka kono shi. Babu fardi sadaqatil fitri. Wannan babin zai bayani akan wato sadaqatil fitri, zakar kono. Warawa Abu Al'aliya wa Ata'un وابن سيرين صدقة الفطر فريضة. Wannan babu zai bayani akan sadaka ta fidda kai. Abul Aliya da Ata'u da Ibn Sirin sun ruwaito cewa sadaqatul fitri faridatun, zakar kono farilla ce. Shi abinda ake cewa farilla wani abu ne wanda yake na lalle ilalla. Shari'a ta tsara aikace-aikace, ta ba su matsayai. Malamai abinda suka yi ittifaki a kansa, abinda yake mustahabbi ne ko makaruhi ne, ba yadda za a tabbatar da shi babu nassi, balantana abinda yake farilla. Zakakono tana daga cikin abubuwan da suke nuna isar manzan Allah a fadar Allah, kuma tana daga abubuwan da suke nuna irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake son alkhairi ga al'ummarsa. Babu shakka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi manzan Allah ne cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah ya dubi yadda azumi yake da kima, yake da lada. Watan Ramadana yake da ɗimbin daraja a wajen Allah. Allah yana ba da garaɓasar kyaututtukansa a cikin watan Ramadana. Amma manzo Allah sai ya lura cewa wasu mutane Ramadana zai shigo har ya fita ba abin da za su samu sai tayan mota. Saboda tabbatar da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda Ramadana ya zo har ya tafi bai yi wa Allah abin da zai masa gafara ba, ya sa shi cikin azaba, kada Allah ya fitar da shi. Wanda ya girma da iyayensa bai yi musu abin da zai faranta musu ba, shi ma idan ya shiga cikin azabar Allah kada Allah ya fitar da shi. Kaga wannan ya nuna cewa babu ko shakka Ramadana yana tare da alkhairai masu yawa. To manzon Allah duba ga haka, shi a matsayinsa na wanda ya isa a fadar Allah, sai ya ce na ɗora muku zakkar kono. In ban da shi babu wanda ya isa ya ɗora wani abu a ce farilla ne a cikin wannan alam ɗin. Ba ta ina kafar ma nan dankali ne? Ai nan zai dawo, nan zai dawo ai. Idan aka ce wannan abun farilla ne, to yana da kyau a duba shi da kyau. Kullum nukan tuna wa 'yan uwa cewa waɗanda suke ɗaukar ɗariƙa bid'a ce, to waɗannan mutane ba su yi aiki da ilimi ba, saboda ɗariƙa taɗawu'i ne, amma yake rikidewa ya zama wajibi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya farlantawa al'umma azumin watan Ramadan. Ba nan ne kawai za a fahimci isar manzon Allah a fadar Allah ba, sai idan ka karanta hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito na cewa ya ayyuhan nasu inna Allaha kataba alaikumul hajja fa hujju. Aqra'u dan Habisu ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, har sau uku. Yace zaruni law qultu na'am la wajabat, law qultu na'am la wajabat. Kaga da na ce eh, to da ya zama wajibi. A'a, in ba wanda ya isa ba hakan za ta yiwu? Kaga in ba wanda ya isa ba to ba za ta yiwu a ce a in ka ce kaza shine zai yiwu ba. Da waninsa ne ya ce eh, ba Allah ya ce eh ba, sai Allah ya ce a'a. Na sha kawo muku kisar Annabi Adam tsakaninsa da matarsa akan abin da ya faru. To ala ayi halin, abin da nake so mu fahimta game da zakkar kono, wani abu ne wanda ake son a himmatu wajen fitar da ita, domin me? Tana da alaƙa da tsabtace azuminka, tana da alaƙa da ainihin wato a karɓar azuminka. Duk da yake maganar da wasu malamai suke faɗa cewa ana rataye azumi tsakanin sama da ƙasa har sai an fitar masa da zakkar kono, wasu malamai suna ganin wannan maganar ba ta da inganci. Abin da yasa ba ta da inganci kuwa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda ba ya da iko ba yadda za a ce sai ya fitar da ita. Amma idan yanzu ne ban da iko, to a iya bin ka bashi. Amma ai akwai babun da ba a san ran da za a fita daga cikinta ba. To saboda haka magana ta sosai ita ce zakar kono wanda zai iya fitar da ita ya yi ƙoƙari ya fitar da ita ko da da karɓar bashi ne in ya san zai iya biya. Malamai suna bayanin cewa zakar konon nan a ba ta kulawa da kyau, saboda da yawa mutum za ga yana da set ɗin kaya biyu uku, amma idan lokacin zakar kono ya zo sai ce ai ban da kuɗi. Yana da waya, amma sai ce bai da abin da zai fitar da zakar kono. Yana da agogo, sai ce bai da abin da zai fitar da zakar kono. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda shari'a ba ta yadda da su ba. Amma idan babu ta zamanto babu ce ta da gaske, ta Allah da annabi ce, to wannan babu komai. حدثنا يحيى بن محمد ابن السكن حدثنا محمد بن جهضم حدثنا إسماعيل ابن جعفر عن عمر ابن نافع عن أبيه عن أبي هريرة عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. حدثنا يحيى بن محمد، يحيى بن محمد يا زنتدمو أن سكن يتي محمد أن جهضمو يا زنتدمو، har ila yau Ismail ɗan Ja'far ya zantar da mu abin da ya samo daga Umaru ɗan Nafi'u, shi kuma abin da ya samo daga babansa, shi ma abin da ya jiyo daga Sayyidi Umaru, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatal fitri, zakar kono. Yaya take? Sa'an, sa'i ne ake bayarwa. Abin da ke sa'i shine kwanan sha. Kwanan sha malamai sun ce, kamar yadda Abu Muhammad a cikin risalarsa Allah ya ƙara masa yadda ya ce, idan aka samu mutum wanda yake mai matsakaicin hannu, in ya iba ya zuba, ya iba ya zuba, to wannan yana matsayin ma'aunin da za a gane sa'i da shi. Amma yanzu kwanan sha ya zamanto sanannen abu, babu inda babu shi. Hatta mudunnabi ma ya zamanto sanannen abu, babu inda babu shi. Mudunnabi 4 shine yake yin kwanan sha ɗaya. To kaga kwanan sha ɗaya shine abin da za a fitar ga kowane mutum. A min tamrin, na daga dabino ne, ausa ko kuma sa'i min sha'irin, daga sha'ir. Sha'ir wani abu ne mai kama da alkama, amma ba alkama ba ce. Wajejen 1968 an aiko wa Shehu Ibrahim wannan sha'ir buhunhuna da yawa a Madina, har ma aka rarraba wa Hausawa. Za a ba mutum buhun sha'ir ɗaya da katan ɗin madara ɗaya. To ai a iya ba da kwano ɗaya na sha'ir. Wa saboda wa ake fitarwa da zakar kono? Ana fitar da ita bawa da ɗa, namiji da mace, ƙanƙanan yaro da babba, in dai musulmi ne. A nan idan da mutum yana da mace ba Yahudiya ko ba Nasariya, sallah ƙarama ta zo ko babba, ba zai fitar mata da zakar kono ba. Ya halatta ya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, amma idan sallah ƙarama ta zo ba zai fitar mata da zakar kono ba. Saboda me? Ba a fitar da zakar kono sai ga musulmi. Ana fitar wa kowa da kowa har da bawa, amma malamai sun ce bawan da yake na kasuwanci Ba za a fitar masa ba, saboda ba a fitar wa dukiya da zakka sau biyu a shekara ɗaya, sau ɗaya ake fitarwa. Saboda haka bayinka na kasuwanci idan lokacin zakar kono ya yi, wasu malamai sun ce ba za a fitar masu ba, wasu malamai suka ce a'a, a fitar musu, ai musulmi ne, kuma harkar nan ana yin ta ne don neman rahamar Ubangiji, ana yin ta ne domin Allah ya karɓi azumin mutum cikakke. Wannan sha'anin bauta zalunci ne na ɗan adam ya shigar da wasu cikin bautan, ba Allah da annabi ba ne ya ce bayi bayi ne su. Allah ya ƙara wa Saidi Umar yadda lokacin da ya ga wato daula ta musulunci ta zauna wani ɓangare na duniya, to ya ga irin yadda su shugabanni suke mu'amala da wasu mutane, sun mai da su kamar bayi, yake cewa matasta'abattumun nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Yaushe za ku ɗauki mutane ku mai da su bayi, alhali iyayensu mata ‘'ya'ya suka haifa ba bayi ba? Saboda kaga maganar bauta wani abu ne wanda mutane su ne suka tsire kayansu. Jiya bayanin da ne mana ko shekaran jiya ya nuna mana cewa musulunci bai san bauta ba, amma ƙaƙaba masa ita aka yi, ba dan da yana da hikima da dabara ba, da tun daga nan za a so ɓatawa da masu dukiya. Amma sai Ubangiji ya ce a'a, annabi duk mai bawa ya riƙe kayansa, mun san yadda za mu yi. Hanyar shigowan bayin ne za mu tsuke, mu buɗe hanyar fitarsu. Wa amara biha, manzo Allah ya ba da umarnin an tu'adda, a fitar da zakkar kono qabla khurujin nasi ila salati, kafin a fita sallar idi. Malamai sun ce zakkar kono ana ba da ita tun daga ketowar alfijir na ranar sallah, daga nan har zuwa a dab da a tafi sallah. To ana duk lokaci ne na fitar da ita, muddin ba a yi sallah ba aka bayar da ita, to ta zama cikakkiyar zakkar kono. Idan kuma sai bayan an yi sallah ne, to wannan ta zama wani abu daban, ta zama sadaka daga cikin sadakoki. Akwai bayani zai zo nan gaba cewa ya inganta a iya fitar da zakkar kono kafin sallah da kwana ɗaya ko kwana biyu, duk a iya yin wannan. Wannan kuma ya taso ne saboda buƙatu da sukan kama waɗanda suka cancanci cin zakkar kono. Kamar yadda ne mana bayanin cewa shari'a ta halatta mai karɓar zakka ya iya neman zakka ta shekara ɗaya ko biyu, mai ba da zakka ya bayar, ai ta tafiya shekara ɗaya biyu ba zai biya zakka ba. Wannan duk ya halatta. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nas ila salati. To a nan idan aka ce an je sallah an dawo ba a samu zakkar kono ba ko ba a fitar da ita ba, to a nan ne mahallin da malamai suke cewa ana bin mutum bashi. A duk lokacin da ya samu hali ya fitar da ita wannan zakkar kono, kada ya ce tunda an dawo ba za a ba da ita ba. Har ila yau ita zakkar kono mujibin ba da ita saboda darajar da ranar idi take da shi. Ranar idi tana da daraja ta cewa rana ce ta farin ciki ga dukkan musulmi, daɗa mai hali ne ko marar hali, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa agnuhum an tatwa fi hadha al-yawm, wadatar da su ga barin zagayawa neman abin da za su ci a yau. To ka kamar ran nan kenan ana son kowa ya zama cikin walwala da farin ciki. Hakan ba za ta yiwu ba sai.
Sai idan kowa yana da abin da zai ci a gidansa. Domin Hausa suna cewa babu zama tsaf ga mara tsaba. In kaga mutum ya zauna tsaf, to yana da tsaba, amma idan bai da tsaba, to bai da zama tsaf. To saboda haka manzo Allah ya ce to ku wadatar da su ga barin zagayawa. Kaga kamar nan kenan waccan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin cewa a lilqani' wal mu'tar as-sa'il wal mahrum, da ake neman masu kuɗi su binciko su, su gane su, kuma su rinka ba su. To kamar a ran nan wanda ya cancanci ya karɓi zakkar kono, to a aika masa da ita. Kaga a nan wani ɓangare ta sha bamban da zakka, saboda ita zakka Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To kaga tunda cewa aka yi khudh min amwalihim, kaga ka je ka karɓa abin da aka ce ka je ka karɓa, in ka zauna sai an kawo maka, to kana da matsala. Domin in ba a kawo makan ba, to kai ne zaka zama ka rasa. To amma ita wannan ana son ne a kakkai lalala, shi yasa za ka ga an saba malamai a nan an yi tarbiyyar mutane, kowane akwai inda yake kai zakar konansa. Da safiya ta sai a ce a kai malam wani kwano kaza, a kai malam wani buhu kaza. To wannan na zakar kono ne. Duba ga wannan hadisi aghnuhum an tatwaf hadha al-yawm, yasa wasu malamai na mazhaba, na mazhabobi kamar Imam na Shafi'i, Abu Hanifa, suka yadda da cewa a iya ba da kuɗi madadin abincin. Misalin sai a duba a ce to kwanan gero nawa ake sai da shi, kwanan dawa nawa ake sai da shi, sai a ce kuɗinsa kaza ne. To sai a tattara na adadin wannan mutumin, mutanen gidan, sai a bayar. Amma imamul mazhabi shi a wajensa yana ganin a'a, annabi abin da ya bayar abinci ya bayar, sahabbansa abinci suka bayar, tabi'ai ma haka suka yi. Saboda haka shi bai yadda da a ba da kima ba. Har ila yau, duba ga cewa wani abu ne wanda Allah ya wajabta wa musulmi na duk duniya, mazhaba ta Imam na Maliki tana ganin cewa ana fitar da zakkar kono ne daga mafi rinjayen abincin gari. To kaga wayannan ababe guda takwas wayanda zaka iya cewa mafi yawansu abincin Larabawa ne, to an fitar da mu daga ƙangin cewa sai ɗaya daga cikinsu. Saboda haka yanzu kamar munan a Najeriya, kaga za ka iya cewa gero, dawa, masara su ne mafi rinjayen abincinmu. A shinkafa ma ta danna, tana neman ta zama mafi rinjayen abincin da muke ci. To amma har yau ba za ka daidaita dawa da shinkafa ba. Saboda haka wato idan mutum ya fitar da zakkar konansa da shinkafa, to ya kyauta ƙwarai da gaske, madadin ya fitar da gero da dawa. Amma zakkar kono koda da garin rogo aka fitar ta yi. Mutum ya fitar da garin rogo yau, tunda yana daga cikin abincin da ake ci. To sai wannan babu sadaqatil fitr ala al-abd wa ghayrihi min al-muslimin. Wannan babin zai bayani akan sadakar, wato sadakar fiddakai a ta wajaba akan bawa da waninsa in dai musulmi ne. La'allallah Imam Bukhari a nan ya ware ya ce sadaqatul fitr bayan duk bayanan da aka yi, saboda ana son mutumin da ya azumi in har ya fitar da zakkar kono, to zai dawo fresh, ma'ana zai dawo mutum ne wanda yake kamar yadda Allah ya halicce shi. Allah zai masa gafara, tunda idan mutum Allah ya karɓi azuminsa, ai kaga ya gafarta masa. In ya gafarta masa, kaga ya zamanto kamar wato ran nan aka haife shi.
Zakar kono tana da kima ƙwarai da gaske. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن نافع يا كربو daga نافع، عن ابن عمر ya karbo daga عبد الله dan Umar radiyallahu anhuma, ya ce maza Allah tsira da mun tabbata gare shi farada ya fardan da zakatul fitr, zakar kono, sa'an kwanan sha ake bayarwa, min tamrin na dabino, au sa'an ko kwanan sha, min sha'ir daga sha'ir, ala kulli hurrin a bisa dukkan ɗa, au abdin ko bawa, zakarin namiji ne, au unsa ko mace, minal musulmi inda yana cikin musulmi. Babu sadaqatil fitri sa'un min sha'irin. Wannan babin zai bayani akan sadakar zakar kono kwanan sha ake bayarwa daga sha'ir. To wannan lalallaha Imam Bukhari ya ware ne saboda abin da aka samu na mutane a lokacin shine mafi yawan abincinsu sha'ir. Yanzu ka ga munan ai an samu lokaci mai tsawo nan ƙasa Hausa gero shine mafi yawan abincinmu, saboda da shi ake fura, kuma za ka ga cewa kowane gida babu inda babu furan nan a da fa, ba yanzu ba. To wannan shine misalin. حدثنا قبيصة ابن عقبة حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عياض ابن عبد الله عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: كنا نطعم الصدقة صاعا من شعير. حدثنا قبيصة، قبيصة يا زن تدمو دان عقبة، حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو، عن زيد بن أسلم يا كربو daga زيد دان أسلم، عن عياض يا كربو daga عياض دان عبد الله، عن أبي سعيد يا كربو daga أبي سعيد رضي الله عنه، Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: kunna nut'imu sadaqata, mun kasance muna ba da zakar kono, sa'an kwanan sha ne, min sha'irin daga sha'ir muke bayarwa. Babu sadaqatil fitr sa'un min ta'amin. Wannan babin zai bayani akan zakar kono ana ba da kwanan sha ne na abinci. Kaga yadda yake wawware abin, yake rarrabe shi. Wato kenan kaga la'alla shi Abu Muhammad daga wannan ya samu min galibi quti a aishil baladi, mafi rinjayen abincin gari. To daga wannan hadisin, saboda su faƙihai duk maganar da za ga sun faɗa to tana da gurbi a hadisin Annabi, sai dai idan baka san inda suka ɗauko maganar ba, ba su da wata magana tasu ta kansu. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم عن عياض بن عبد الله بن سعيد بن أبي سرح العامري أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن زيد بن أسلم يا كبر زيد بن أسلم، عن عياض بن عبد الله يا كبر عياض بن عبد الله دان سعد بن أبي سرح، دان سعد بن أبي سرح العامري، أنه سمع أبا سعيد الخدري، ياجي أبو سعيد الخدري Allah ya ƙara masa yadda yana cewa: kunna nukhriju zakatal fitri, mun kasance muna fitar da zakar kono, min ta'amin daga abinci, aw sa'an ko kuma kwano, min sha'ir na wato sha'ir, aw sa'an ko kuma kwano, min tamrin na dabino, aw sa'an ko kuma kwano, min aqidin na cuku, aw sa'an ko kuma kwano min zabibin daga zabib, busasshen inabi. To kaga daga nan sai ka ɗora ka ce ko kwano na gero ko na dawa ko kwanon garin rogo ko kwanon alabo, ko alaba ake cewa ko menene. To ga nan dai sai kai ta jera, sai kai ta jerawa. Babu sadaqatil fitr sa'an min tamrin. Wannan yana daidai da irin wancan na sha'ir. Babu na zakar kono ana fitar da kwanan sha ne na dabino. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا الليث عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أمر النبي صلى الله عليه وسلم بزكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. قال عبد الله رضي الله عنه: فجعل الناس عدله مدين من حنطة. حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن يونس ya zantar da mu. Har ila yau حدثنا الليث، ليث ya zantar da mu. Abin da ya samo daga Nafi'u cewa sai dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni da a fitar da zakka ta kono, kwanan sha ake bayarwa na dabino ko kuma kwanan sha na sha'ir. Sai dai Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce faja alan nasu, sai mutane suka sanya muddaini, mudu biyu, min hintatin, na daga wata alkama da aka samu sabuwa. Babu sa'in min zabibin. Babu kenan wannan na sa'i za a ba da wato kwanan sha na zabib. حدثنا عبد الله بن مدين عبد الله بن منير سمع يزيد بن أبي حكيم العدني حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم قال حدثنا عياض بن عبد الله ابن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نعطيها في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ساء من طعام أو ساء من تمر أو ساء من تمر أو ساء من شعير أو ساعا من زبيب. فلما جاء معاوية وجاءت السمراء قال: أرى مدا من هذا يعدل مدين. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زن تدمو، عبد الله يا زن تدمو دم منير سمع يزيد بن أبي حكيم، يا يزيد بن أبي حكيم العدني. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو عن زيد، يا كربو daga زيد dan أسلم قال ya ce حدثنا عياض، عياض ya zantar da mu dan Abdullahi dan Abi Sarh dan Abi Sa'id Al-Khudri, Allah ƙara masa yadda ce kuna nu'tiha, mun kasance muna ba da zakka kono fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an, kwanan sha muke bayarwa, min ta'amin, na abinci, aw sa'an, ko kwanan sha, min tamrin, na dabino, aw sa'an, ko kwanan sha, min sha'irin, na sha'ir, aw sa'an, ko kwanan sha, min zabibin, na daga zabib. Falamma ja'a Muawiya, yayin da Muawiya ya zo, waja'at samra'u, wata alkama ta zo sabuwa. Ƙala sai ce ara muddan min haza, ina ganin mudu ɗaya na wannan ya adilu, yana daidai da muddaini, muddi biyu na alkamar da muke da ita. Babu sadaqati qabla al-eid. Wannan babin zai bayani akan zakka ko na ana fitar da ita ne kafin a yi sallah. Wannan shine darajar da take da ita ta zakkar kono. Idan aka yi sallah ta zama sadaka daga cikin sauran sadakoki. حدثنا آدم حدثنا حفص بن ميسرة حدثنا موسى ابن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر قبل خروج الناس إلى الصلاة. حدثنا آدم، آدم يا زن تدمو. Har ila yau حدثنا حفص، حفص ya zantar da mu, ابن ميسرة ɗan Maisara. Har ila yau حدثنا موسى بن عقبة, Musa dan Uqba ya zantar da mu abin da ya samo daga Nafi'u, shi kuma abin da ya samo daga Sayyidi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi amara ya ba da umarni bi zakatul fitr da a fitar da zakar kono qabla khurujin nas, kafin fitar mutane ila salati zuwa sallah. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا أبو عمر حفص بن ميسرة عن زيد بن أسلم عن عياض بن عبد الله بن سعد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفطر صاعا من طعام. وقال أبو سعيد: وكان طعامنا الشعير والزبيب والعقط والتمر. حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة يا زن تدمو. حدثنا أبو عمرو، أبو عمرو يا زن تدمو shine Hafsu dan Maisara, shi kuma abin da ya karɓo daga Zaid dan Aslam, shi ma abin da ya karɓo daga Iyad dan Abdullah dan Sa'id, abin da ya karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kunna nukhriju fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna fitarwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me muna fitar da sa'an sa'i yawmal fitr, ranan wato ƙaramar sallah, min da'amin na abinci. Wa qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce wa kana sha'iru ta'amana, sha'ir ya kasance shine abincin mu, wa zabib da zabib, wal aqda da ciku, wa tamru da dabino. Babu sadaqatil fitr ala al hurri wal mamluki. Wannan babin zai bayani akan cewa zakkan kono ana ba da ita ne akan wato ɗa da bawa. Wa qala az-Zuhri fil mamlukin lit-tijara yuzakka fi tijara wa yuzakka fil fitr. حدثنا يوا وقال الزهري، الزهري يتي مال الزهري fil mamluki na dangane da sha'anin bayi littijarati na kasuwanci, yuzakka fi tijarati, za a fitan masu da zakka in an sai da su, wa yuzakka fil fitri, kuma za a fitan masa da zakka kono in ta zo. Wannan shine abin da aka samu saɓani wajen malamai. Wasu suka ce a'a, in dai na ciniki ne ba za a fitan masu da zakka ba, kawai a kadara ce, sai dai idan an sayar da su to sai a fitarwa da kuɗin zakka maimakon wannan maganar tasa. حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد حدثنا أبو أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض النبي صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاعا من تمر أو صاعا من شعير، فعدل الناس به نصف صاع من بر، فكان ابن عمر رضي الله عنهما يعطي التمر، فأعوز أهل المدينة من التمر فأعطي شعيرا، فأعطى شعيرا، فكان ابن عمر يعطي عن الصغير والكبير حتى إن كان ليعطي عن بنية. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يعطيها للذين يقبلونها، وكانوا يعطون قبل الفطر. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان wato ya zantar da mu. Har ila yau حدثنا حماد بن زيد, Hammad dan Zaid ya zantar da mu. حدثنا أيوب, Har ila yau Ayyuba ya zantar da mu an Nafi'in, abin da ya karbo daga na ya samo daga Nafi'u, an Ibn Umar, abin da ya samo daga Sayyidi Abdullahi dan Umar. Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce faradan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ila da amin tabbata gare shi ya farlanta sadaqatul fitr, zakkan kono. Au qala, ko kuma cewa ya Ramadana, sadaqatar Ramadan, ala zakari, a bisa namiji, wal unsa, da manci, wal hurri, da da, wal mamluki, da bawa, sa'an kwanan sha ake bayarwa, min tamrin, na dabino, au sa'an, ko kwanan sha, min sha'irin, na sha'ir. Fa adalan nasu, sai mutane suka canja, wato daga haka suka canja. Na'am. Ah, wanne ne malam zan? Yawa yawa, na dan kau da gani ne farda. Fa adalan nas, sai mutane suka bauɗe, ma'ana suka canja, bihi, da shi, nisfa sa'in, suke ba da rabin sa'i, min burrin, na burru, ma'ana kamar aukinsa ya kai daidai da sa'in kenan. Fa kana Ibnu Umar, sai dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu da, yu'ti tamra, yana ba da dabino. Fa awaza ahlul Madinati, sai abin yayi wuya ga mutanen Madina, min tamr, wato dabinan. Fa sha'irin, sai zama yana ba da sha'ir, ya fi saukin samu. Fa kana Ibnu Umar, Ibnu Umar ya kasance, yuti, yana ba da zakar kono, anis sagir, ga kankanan yaro, wal kabir, da babba, hatta in kana la yuti an baniya, yakan ba ƙananan ya'ya bayi, ana fita musu da zakka. Wa kana Ibnu Umar, sai dai Abdullahi dan Umar ya kasance, yutiha, yana fara ita, lillazina yaqbalunaha, ga wa'anda wato suka cancanci karɓarta. Wa kanu yutawna qabla al-fitr, ana ba su ne kafin ai sallah, bi yawmin aw yawmaini. To a nan abin da yake son yayi bayani, yana so ya bayyana mana ne zakar kono su a zamanin su tana da board, tana da hukuma. Wannan hukumar ta zakar kono ita ake tattara wa zakar konon, ita kuma tana da standard list na mutanen gari. Kawai sai dai ta rinka aikawa, ta rinka aikawa, ita ana kawo mata, ita tana tutturawa. Babu sadaqatil fitr ala as-saghir wal kabir. Wannan babin zai bayanin sadakar kono tana wajaba akan kankanan yaro da babba. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر صاعا من شعير أو صاعا من تمر على الصغير والكبير والحر والمملوك. حدثنا مسدد، مسدد يا زن تدمو، حدثنا يحيى، يا زن تدمو، عن عبيد الله، يا كربو daga عبيد الله، قال ya ce حدثني نافع، نافع ya zantar da mu, an Ibn Umar, ya karbo daga Sayyidi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakkar kono, kwanan sha ne ake bayarwa daga sha'ir ko kuma kwanan sha daga dabino, ana ba da shi ne akan yaro da babba, ɗa da kuma bawa. To wannan shine kamar takaitaccen abin da shi Imam Bukhari ya kawo akan sha'anin zakar kono. Kamar yadda ɗazu na tunatar da mu cewa zakar kono tana da ƙima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a kan zakar kono a cikin Alƙur'ani inda yake cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Qad aflaha man tazakka, wanda ya fitar da zakar kono da tashinsa ya fitar da zakar kono, wa zakara isma rabbih, in zai tafi masallaci ya dinga ambatan Allah ba surutu yake ba, fa salla, ya je sallar idi, to wannan ya samu babban rabo. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutane da yawa ba haka suke ba. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓar rayuwar duniya ne, amma rayuwar lahira A ita tafi. Ba a ce da kai kaka kula da duniyarka ba. A'a, rashin kula da duniya wauta ne. A ce kai ka tsaya sai lahira, kai ɗan lahira ne. Wannan ba fahimta addini ba ce. Fahimta addini ita ce ka kula da duniyarka kamar yadda za ka kula da lahirarka. Amma in ba mutanen da suka samu saiti ba, in ba mutanen da suka samu tarbiyya ba, to ba za su iya riƙe su kafaɗa da kafaɗa ba. So ake yadda ka san kana da dama kana da hagu, to haka ake son kana kula da duniyarka, kana kula da lahirarka. Yawwa, domin abin da Allah ya a duniyar nan ba na wasa ba ne. Abin da yake fitowa da shi a duniyar nan ba na wasa ba ne. Kamar yadda jiya nake tuna mana, na ce mu a wajenmu, a shi Allah a wajensa duniya temporary ce. Temporary ce a wajensa. Don in ka ɗauki cewa komai zai ƙare sai shi ba zai ƙare ba, to ai kaga ita temporary ce. To amma kai ka ɗauki temporary ce, shikenan ba za ka yi tanadin komai a cikinta ba, to an akwai wauta a cikin wannan. Domin abu shirin da Allah ya yi maka ba shirin wasa ya yi maka a duniyar ba. Ka duba dai sama da aka yi maka ita, tun da take baka taɓa ganin ko tsaga ta yi ba, don hidimarka take, don kai aka yi ta. Ka duba rana kullum ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi, don hidimarka take. Ka duba iska da ake da shi, cikin hidimarka yake. Yanzu gashi Allah ya ƙara da data, duk cikin hidimarka ake. Ka duba irin yadda Allah ya sa ƙasa cikin hidimarka. Ka duba irin yadda Allah ya sa ruwa duk cikin hidimarka. Ka duba irin yadda Allah ya ba da hankali. Ka duba irin yadda Allah ya ba da tunani. Ka duba irin yadda Allah ya ba da ƙwalwa. Ka duba irin yadda Allah ya ba da gaɓoɓi na yin aiki. To saboda haka abin da Allah yake buƙata a nan gurin shine, to kada nan ya rinjayi nan. In son samu ne a kula da duniya, amma a fi baiwa lahira kulawa. Amma a ce ba za a kula da duniya ba sai lahira, to wannan fikirar ba daga musulunci ta zo ba. Domin shi Allah abin da ya ce, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kaga ba a daidaita su kenan ba. Wal akhiratu khairun wa abqa. Akwai Hajjaj bin Yusuf yana cewa lamarin mutane yana da ban mamaki. Hajjaj bin Yusuf yana cewa mutane, Allah ya hore maku lahirarku, amin, ya hore maku duniyarku, amma sai ya ce ku nemi lahira, amma duniya kuke faman wahala, lahirar ba kwa neman ta. Alhali yadda ka san in kana son wani abu a duniya sai ka nema, to ita ma lahirar haka ne. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha ko wa huwa mu'minun wa ulai kana sa'yuhum mashkura. Kaga man arada al-akhirata, Allah ya ce wa sa'a laha sa'yaha. Saboda haka lahirar nan ita ma in kana son ka samu wani abu a cikinta sai ka yi aikin da ake samun abu a cikinta. Amma misali in baka yi aikin da za ka samu lahiran ba, kamar misalin ka ce ba za ka yi aikin da za ka samu duniya ba ne. To saboda haka wannan ita ce fikira ta musulunci. Eh, na'am. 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 Akan me? Na'am. Ai an riga an yi bayani malam. Ai ba bayanin da za a yi, duk bayanin da za a yi sai dai a tusa. Amma ai an gama bayani, gashi kai ma ka zaƙwalo ce ka faɗa. A Malam Abdulkadir, me za a ce sama da abin da aka faɗa? Eh? A'a, ka bar shi dai Malam Abdulkadir. Ka bar shi ya riƙe waya sai ya ce bai da abin fitar da zakkan kono.
Ai sai dai in akwai wata tambaya akan zakka kono, amma ba maganar ka ba. In akwai wanda yake tambaya akan zakka kono, to bismillah. Babu.
Kan akwai wanda kafin an ƙara lokacin ta rage kwana 3 ya halatta.
Eh, to mu dai a nan dai ga abin da aka gani, kwana 2 kafin sallah ake fitarwa. Eh, wannan shine. Akwai magana wacce take malamai sun zo da ita a cikin littattafai, cewa yadda ka san hukuncin hadaya ta wanda ya yi tamattu'i, to in ya sauke umra ya iya yanka wannan hadayar. Saboda Imamu na Shafi'i ya ce laifi ne, an riga an yi kuma an faɗi abin da za a yi, to ba sai a yi ba. To watan azumi shi ne ake ba da zakar kono, to tun da ya fito ai zai ƙare, tun da ana azumi sai a bayar. Wani in aka yi azumi ɗaya biyu yake ba da fitar zakar kononsa, kwana ɗaya biyu sai ya fitar da zakar kononsa. To wannan magana ce ba magana ce mai ƙarfi ba, amma dai akwai ta a rubuce. Saboda haka kwana ya rige da kwana 3, kwana 4, kwana 5, duk wannan ta zo. Amma dai magana mu'tamada shine ya rage da kwana 1, kwana 2. Abin da ya fi kyau, ran da aka ce alfijir ya keto na sallah na Shawwal, to ake son a fitar da ita. Yawwa, to wannan shine. Na'am. Ai wannan an gama bayani kansa. Ali Ɗahir, ina gajiya, alhamdulillah. Ai an gama bayani a kansa. Ai an gama bayani a kansa. Kitabul Hajji. Wannan littafi zai bayani akan hajji. Abinda ake cewa haji shine ziyara. Ziyara, Hausawa suna cewa ido zai ga abin da baya so, kunne zai ji abin da baya so, baki zai faɗi abin da baya so, amma ƙafa ba za ta je inda ba ta so ba. To saboda kaga haji ma'anarta ziyara, a taka aje. Wato ita haji ita ce cikamakin yi wa Allah saranda. Domin ɗan adam in ka ɗauki kalmar shahada, magana ce ta baka, zai iya yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, zai iya, ai magana ce ta baka. To wani zai iya yi maka wannan, zai iya yi maka sallah, zai iya yi maka azumi. To zakka ce, a ashe ba wajen zaman ka ba ne, wannan wajen zaman ka. To matsa za ki dan matsa. A inda ake shan kataka da ɗan adam guri biyu ne, wajen ba da zakka da aikin hajji. Ita ba da zakka saboda matsala ce ta kuɗi, shi kuma ga yadda ɗan adam yake da kuɗi. Kamar gaya wa Allah aka yi, aka ce Ubangiji ai ɗan adam da kuɗi, ai sai a bar shi da kayansa. Yace kamar yaya? Ce a ai sai a bar shi da kayansa. Yace har da mu? Ai to Ubangiji sai dai ku jarraba, ko kila ku kwa zama na daban. Sai ce to na san yadda zan yi, ga zakka ba dangin iya ba na baba, kai mai kuɗi a ba group ɗin suwana kaza, group ɗin suwana a ba su kaza, group ɗin suwana a ba su kaza. To yaya? To in an bayar, to Allah ka fita, kai banda kai cikin tsarin kuɗi sai mai shi. Amma ana fitarwa? Ai ba kowa ke fitarwa ba. Eh? To kaga ashe ɗan adam yana nan, nan ne wajen kataka, wajen kuɗi, wajen sarrafa kuɗi, ayi wa Allah da kuɗi, nan ne fagen rigima. Ubangiji ya ce to bara mu sa zakka mu gani, har da mu ma muka ce ayi ba za a yi ba. To na ɗaya kenan.
To ita zakka abin da yasa aka tsananta a kanta, idan mutum ya ƙi ba da zakka, in akwai daula ta musulunci sai a yaƙe shi, kamar yadda sai dai Abubakar ya faɗa. Sai dai Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, kafirai suka ce ba za su ba da zakka ba. Sai dai Abubakar ya tire ya ce wallahi sai an bayar. To abin da ya sa, saboda wato zakka tana da tasiri a cikin haɓaka al'ummar musulunci. Kamar yadda ran nan na faɗa, na ce musulmi mun yi sa'a wanda ya zama halifar farko sai dai Abubakar ne, ɗan kasuwa ne. Da ba ɗan kasuwa ba ne aka yi sassauci da zakka, to da musulunci tun lokacin zai durƙushe, tun lokacin za a rasa waɗanda suke goyon bayansa. To amma sai Allah ya sa sai dai Abubakar ne, ɗan kasuwa ne, ya san ƙimar kuɗi, ya san darajar income. To saboda haka ya ce shi fa wallahi koya za a yi sai an fitar da ita. To da ya zage ya zazzare ido, to sai kowa kuma ya bayar. Har sai da ta kai a zamanin sai Ibn Umar dan Abdulaziz, za ka zo ka kwankwasa gidan mutum, wanda da Allah wallahi zakka ce na kawo mace kai, wallahi da jiya ne ka kawo da na karɓa, amma wallahi ba inda zan sace, sai dai a duba wani. Yanzu tsarin da nake faɗa ɗin nan shekaran jiya da jiya, wallahi in aka yi sai an zo an ga kamar haka. Eh, saboda za a tara kuɗi na fitar hankali ne. In dai za a raba wa waɗanda abin ya shafa, wallahi tallahi sai an dawo cikin hayyaci. Eh, eh, to Allah dai ya taimaka.
A suka magana wasu ba suke Saudiya na sarki sai ba ne.
Zuba da me?
Zakar a Saudiya suke zuwa su kai.
Da ai baya halitta, baya halitta. Ka ɗauki zakkarka kai ɗan Kano ko ɗan Najeriya, ka ɗauki zakkarka je Saudiya ka rabar. Ladaka kamar ka ba da a Kano, gara ka ba da a Kano. Abinda ake magana ana ninkawa a Saudiya ladar sadaka da ka bayar. Amma zakka ka ɗauka, ai cewa aka yi to ukhadhu min agnaihim fa turaddu ila fuqara'ihim. Masu halin guri ake karɓa daga wajen su a ba mabukatan guri. To ka ɗauka ka kai Saudiya, to me kai? Saudiya ba su da kuɗi? Ai kaga ba ta yi ba wannan kawai dai wata buƙata ce ake so kawai aka biya. Na Malam Alƙadir.
Zakiru ya min matashiya.
Na'am.
Yanzu akan yi wata sanarwa a rediyo
Na'am.
neman agaji da za a kai wa mutanen Falasɗinu.
Na'am. Eh.
Kuma ga shi sai aka yi tambaya, ga shi Najeriya ma yanzu da 'yan gudun hijira wanda bala'ai suka afka musu daban-daban.
Eh.
Ga sun ga kuma can su ma ga abin da ya same su.
Na'am.
To a tsarin zakka aka ce idan akwai mabukata a kusa ba za a kai nesa ba.
Na'am.
To wannan da yake agaji ne a iya ɗauka a kai can tare da cewa mu ma nan akwai mabukata irin wannan agaji?
A'a, ai shi kamar yadda ka faɗa Malam Abdulkadir, agaji ne ba zakka ba ce. Shi agaji sai inda abin ya faru, kuma sai ana da contact da su, ana da saduwa da su. Yawwa, wannan ba illa ba ce, in dai an samu kyakkyawan tsari. Da mu kullum abin da nake kallo Najeriya har yanzu wayewan ba ta kai da za mu yi irin wannan abun ba. Wallahi ba ta kai ba. Eh. Za ka ƙasashen da aka waye, rayuwa take tafiya daidai. Mutum ne zai ga abu YouTube ya buɗe neman taimako akan abin, a samu miliyoyi a wannan shi da ya buɗa, kuma ya je ya kai wa ɓangaren da abin ya shafa. Ina muke da wannan wayewar? Ina muke da wannan amanar? Ai wayewa ce ba mu zo ba tukuna, ba mu zo ba. Yanzu ita kanta zakka, me yasa kaga har yanzu hukumar zakka ake ta ɗari-ɗari da ita, masu kuɗi sun ƙi su yarda da ita? Ai saboda ana ganin babu wasu jajirtattun mutane amintattu wa'inda in aka ba su za su ba da amana yadda ta kamata. Duk abin da ya sa kiran masu kuɗi suka daƙile. Allah kyauta.
Kitabul hajji, littafi na hajji. Abin da ke haji shine a je a ziyarci ɗakin Allah. Kamar yadda na faɗa, aikin haji cikakkar yi wa Allah siranda ne, saboda haji ita ce kaɗai wacce in ka yi ta sau ɗaya ba ka buƙatar ka ƙara. Ɗayan nan ta isa, saboda har yanzu a duniya babu wani taron da ya kai irin na aikin haji, babu shi. Na biyu, babu taron da mutum zai ɓata a yama irin aikin haji. Wannan yana nuna mutum kenan ya yi ƙoƙari ya sama wa kansa matsayi a wajen Allah. Kada matsayin unguwarsu ko matsayin garinsu ko matsayin ofishinsa ya sa ya ruɗu cewa haka yake har lahira. Aha. To shi yasa aka ce mutum ya fita ya tafi. A can mutum zai ga wane ne shi. In ta ɗauro sai ka ga mutum 1000 baka ga wanda ka sani ko ya san ka ba. To ai kaga ko tunda harka take aiko akwai karatun da ake son a koya wa mutum. So ake a koya wa mutum ya san cewa akwai fi wani rugunsumin taron da za a shiga wanda ya fi irin wannan. Shi kuma wannan rugunsumin taron, kowa darajar da ya nema wa kansa a nan duniya ita ce za ta bayyana a lahira. A'a, ba wai darajar da kake da ita ba cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne a nan, ka ruɗu da wannan. To aikin hajji yana nuna maka wannan ba abin ruɗuwa ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, aikin haji wani abu ne wanda yake nuna maka cewa mutuwa fa tana nan tafi. Saboda kai da kanka za ka je kai wa kanka wanka, ka sa wa kanka likkafani. Aha, to kaga tun ranar da za a sa wa mutum bata zo ba. Eh, wannan duka harama da ake ta haji ɗin nan, wannan yana daga cikin abin da ake nuna wa mutum cewa mutuwa fa tana nan fa, a fa shirya, kafa ai sakaci. To je kai wa kanka wanka, sa wa kanka likkafani, a shiga ai aikin haji. Sannan kuma wato aikin haji dama tun farko an ce harka ce ta masu hali. To a nan ne za ka ɗauki kuɗi masu tsoka, masu ƙima, ka ce Allah ga su. To kuma daga nan ka ga shi kuma Allah mai zai maka. Dan babu kasuwanci da Allah, babu kasuwanci da Allah irin ba da abu inda Allah ya ce a ba da shi. Kullum ina cewa da hukumominmu sun san ƙimar sassautawa alhazai yadda Allah zai buɗe wa ƙasa taska ta kuɗi, wallahi da an sauƙaƙa wa alhazai aikin haji. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi tabi'u bainal hajji wal umrati fa innahuma yanfiyan al faqra wadh dhunub kama yanfil kiru khabath al hadid wa dhahab wal fidda. Ku rinka yawan zuwa aikin haji da umra, suna kankara zunubi, suna kankara talauci. To tunda aka ce suna kankara talauci, kaga jalabi ne kenan. To ashe kaga da za a sauƙaƙa wa 'yan ƙasa su samu su je su yi aikin haji da yawa, to kaga income na ƙasar Allah zai ƙaro shi da yawa. Maimakon a ce a tsuke 'yan kaɗan ne za su je, abin da Allah zai ba da ƙari na income ɗin ƙasa ɗan kaɗan ne. To saboda haka aikin haji shine abin da za ka ba da kuɗi mai yawa saboda gabatar da shi. Banda wannan, aikin haji shine za ka ba da ranka ga Allah ta ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, ka shiga rugunsumin da in ba Allah da ya halicce ka ba wani zai fitar da kai. Rugunsumi za ka shiga, sai dai Ubangijin da ya halicce kawai ne zai fitar da kai. Ya fi a ƙirga.
In dai aikin haji ne. Duk da yake dai alhamdulillah yanzu Allah ya yi taimako saboda shawara da sarkin Makka yake ji da kuma neman shawara da yake yi. Abdallah shi ne da ya ga yadda ake mutuwa wajen jifa. Da alhazai babu abin da ake ji kara irin wajen jifa. Kowa za ka iya zuwa aikin haji, amma in aka ce jifa sai gaban ka ya rinka faɗuwa. Abdallah ya ce to ya ba da sanarwa a duk duniya, wanda yake da tunanin yadda za a fita daga cikin wannan wahalar, da Allah ya gaya mana, duk tsadan wannan abin masharu'in nasu za mu yi. Wani ɗan Japan shi ya zana tsarin yadda za a fita daga wannan matsalar. Yanzu ga yanan an yi wajen jifa na ƙasƙashin ƙasa, sai BIP baƙin gwamnati suke zuwa can suke jifa. Daga cikin mota za ka iya jifa, kana cikin mota fa za ka jefa, za ka jefi jamra, mota ta wuce da kai. Ga hawa na biyu, ga hawa na uku, to har huɗu za a yi. To yanzu ga shi wannan da aka yi matsalar ta gushe, mace mai ciki ma sai ta je ta dafa ta jefa ta tafiyarta. Kaga wannan matsalar ta fita. To amma har yanzu aikin haji akwai za a shiga gurgun tsumin da kai ka san in ba Allah ba wanda zai fitar da kai. To duk ma a aje wannan, idan ka shiga jirgi aka yi jawo aka ce aka an gama shiga, aka jawo kirire aka rufe ƙofa, hannun wa kuke? Sai yadda Allah yi. Kaga babu sacrifice, babu wato babu baiwa Allah kai irin wannan. To saboda haka aikin haji akwai sirri da dama a cikinsa. Shi ne wanda in ka je sau ɗaya ya isa, darasoshin da ke ciki, to in ka ɗauke su to shi kenan, in ka maimaita maimaitawa ne. Babu wujubil hajji wa fadlihi. Wannan zai bayani akan cewa haji lalle ilallace da kuma ladarta. A haji ba a abin da yasa na ce haji ba a wajabta ba, zakka za a yaƙe ka in baka ba da zakka ba, amma haji in ka kiya, annabi cewa Allah ya isa tsakaninka da shi. To yaya? Aka ga dai abu bai kyau ba. Yawwa. Amma mutumin da ya je haji ai kaga ba za a ce a yaƙe shi ba. Yawwa. Amma zakka wanda ya ki ba da zakka sai a yaƙe shi. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Walillahi 'ala nasi hajjul baiti, hajabta ɗakin Allah. Walillahi 'ala nasi, ya cancanta mutane su je su yi wa su ziyarci ɗakin Allah. Ma'ana ya wajabta wa mutane su je su yi aikin haji. Kowa da kowa ya ce, Allah ya ce a'a, man istata ilayhi sabila, wanda ya samu iko shine. To ikon nan aka ce menene iko? Manzo Allah ya ce azzadu war rahila, guzuri da abun hawa. Imamu na Maliki ya ce idan kana da lafiya, kana da sayyida, kana da kafa, to shikenan ta kama ka. Azaduwar rahila, haka Imam na Maliki ya fassara su. In dai kana da lafiya, kana da kafa, to tafiya aikin haji ya kama ka. Shi yasa mu nan Hausa muke da alhazai waɗanda suke da kafa suka je aikin haji, da kafa suka dawo. Eh, a zamanin da in za a je aikin hajjin sai an raba gado, saboda da wahala a dawo. Allah ne kaɗai sun za a dawo ko ba za a dawo ba. Wanda ya tafi aikin haji shekara 10 ya dawo, ya zo da wuri. Shekara 10 ya zo da wuri. Ya har ya dawo, a ce har ya dawo. Ya kwanta tashi, kwanta tashi, ba wahala. Kai, Allah shi ke da komai.
Mai matsayin ladan da wanda ya tafi da kama da wanda ya hau jirgin?
Duk ɗaya ne.
Ne ɗaya ne. Ille dai kawai in aka dubo ɓangaren ƙasƙantar da kai da sallama wa Allah, sai a ce wanda ya tafi da ƙafan ya fi lada. Amma in aka dubi cewa ga abin da Allah ya ce a je a yi, ladar da ɗaya ce. Eh, ai kamar wanda zai zo masallaci ne da wanda ya tako da ƙafa da wanda ya hawa abin hawa. Eh, kaga wanda ya tako da ƙafa sai a ce ya fi lada ɓangaren ƙasƙantar da kai ga Allah. Amma ɓangaren aje masallaci a yi sallah, da wanda ya zo da helicopter da wanda ya zo da jirgin sama duk ɗaya ne da wanda ya tako da ƙafarsa. Eh.
Akar makalla, zaman shahada da ake zuwa aika aikin hajji.
Na?
Zaman shahada.
A ina?
Saudiya.
Kamar yaya?
Mutum ya je da Ramadan ya tallafa lafa ya tallafa lafa har lokacin aikin hajji.
A wannan ai ba a cikin shari'a, ai ba daidai ba ne. Ai ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Ai shi musulmi ba a ce kada ya bi doka ba. Duk guri na tuhuma kada a ganka a gurin. Ka tashi ka tafi Saudiya kai talaɓe-laɓe saboda lokacin aikin hajji ya zo, wannan kai ka ɗora wa kanka ba Allah ba. Yawwa, domin da mutum zai rayu, mu gane fa, shi yasa na ce shari'a bata matsa ba game da aikin haji. Da mutum zai rayu har ya mutu bai je aikin haji ba, to fa ba fa laifi zai yi wajen Allah ba. Kuma in yana kyautata zuwa juma'a, cikin alhazai zai gan shi. Eh, cikin alhazai zai gan shi. Ya aka yi wani ce ai juma'a ce, lada juma'a ce aka tattara har ta kai lada aikin haji. Eh, na'am. Wa man kafara, wanda ya ƙi zuwa, yawwa, haka za ka fassara shi. Wa man kafara, wanda ya ƙi zuwa, fa inna Allah, to ya sani Allah ganiyun, mawadaci ne, ba ga shi ba ma da ya ƙi zuwa, anil alamin, ga dukkan halitta da za su ce ba za su bi shi ba, shi ya wadata ga barinsu, tunda ba ibada su ta mai da shi Allah ba. Saboda haka rashin ibada su ba za ta hana shi ya zama Allah ba, za ta hana shi ya zama Allah ba. To saboda haka wa man kafara, wanda ya kiya, fa inna Allah, haqiqa Ubangiji, ganiyun, mawadaci ne, anil alamin, ga dukkan halitta. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان الفضل رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءت امرأة من خثعم، فجعل الفضل ينظر إليها وينظر وتنظر إليه، وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ قال: نعم، وذلك في حجة الوداع. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زن تدمو دان يوسف، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن ابن يوسف عن ابن شهاب، يا كربو daga ابن شهاب، عن سليمان، يا كربو daga سليمان دان يسار، عن عبد الله، يا كربو daga عبد الله ابن عباس دان عبد عباس، Allah ya kara masa yadda, ya ce kana al-fadlu, fadlu ɗaya ne daga cikin ƴan uwan annabi kuma cikin sahabbai, radifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya dora shi a bayan dabba. Faja'at imra'atun, sai wata mace ta zo, min khas'amin, daga kabilar Khas'am. To faja'al al-fadl yanzuru ilaiha, sai shi fadlu da manzo Allah ya dora shi akan dabba, sai yana kwalla wannan matar kallo. Yanzu watan zura ilai, ita ma ta ƙuro masa kallo, ya ƙuro mata kallo, ta ƙuro masa kallo. Waje alan nabi sallallahu alaihi wasallama yasrifu wajha al-fadli, sai manzo Allah yake juya fuskar sa haka. Da ya lura yana kallanta tana kallon shi, sai ya juya fuskar sa haka ila shaq al-akhir, wani ɓangare daban. To a nan magana ce ta mutum ya ga mace ko mace ta ga namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ganin farko an yafe, amma in aka yi na biyu wuta balbal. Eh, ka ga mace ganin farko, to sai ka ɗauke kanka.
Ka san mace ce, to ɗauke kanka, to ta wuce sai ka wuce kana. Amma in ka sake bi da kallo, to an abun nan. To idan ka ganta ka ɗauke kai, to kai kuma sai Allah ya sauya maka da abin kallon da ya fi wannan kallon. Wannan tsoron nasa da ka ji ka ƙi fuskanta, ka ƙi sake kallo, to sai ya saka maka da abin da ya fi wannan kallon kallo. Sannan kuma shi makamin shaidan daga kallo ne. Wani mawaƙi ya cewa wai nazaratun fabtisamatun fa kalamun. In aka haɗu ka kalli mace ta kalle ka, to daga nan sai murmushi, to daga murmushi sai magana, daga magana sai canjin waya, daga canjin waya sai kuma haɗuwa. To saboda haka maganin abin, kana ganin mace kau da fuskar ka ta kau da fuskarsa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna zalika azka lahunna. Saboda haka Allah ya ce ka gaya wa mu'mine su rintsa ganin su ga barin ganin abin da Allah ya hana a gani. Mata ma haka. To yin wannan shine yafi tsarki a wajensu, saboda abin da hakan zai jawo masu. To wannan shi yasa manzo Allah ya juyar da fuskarsa. To daga nan da ta ga an juyar da fuskar shi Fadlu, ala sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna faridatul haji, farilla ta haji ta riski babana, amma la yasbutu ala rahilati, bai iya zama shi kadai akan dabba, ma'ana ya tsufa tugub tugub. Afa hujja anhu, zan iya yi masa aikin haji? Ala sai ya ce na'am. Manzo Allah ce zaki yi masa aikin haji. Wa zalika fi hajjatul wada, wannan hajjin ban kwana ne. Anan abin da wannan hadisi yake magana, yana magana ne akan cewa idan mutum yana da wani wanda bai aikin haji ba ko ba zai iya yin aikin haji ba, to a iya yi masa aikin haji. Amma shari'a ta shar'anta wanda zai aikin hajin sai shi ya yi aikin haji. Domin akwai wani sahabi ya yi yana ana ɗan uwansa Shibrama, ya ce labbaika an Shibrama. Manzo Allah ya ce wane ne wani Shibrama? Ya ce ɗan uwana ne annabi, shi zan yi wa aikin haji. Manzo Allah ya ce ka yi wa kanka aikin haji? Ya ce a'a. Ya ce to soma da kanka kana kai masa. To saboda kaga wanda zai yi wa wani aikin haji sai an samu tabbacin ya yi aikin haji ga kansa kana iya yi wa wani aikin haji. Su malaman mazhaba sun ce a iya wasici da aikin haji, amma suka ce abin da suka ga yafi, maimakon mutum ya ce in ya mutu a yi masa aikin haji, gare ce in ya mutu a ebi miliyan kaza a baiwa a ba da sadaka saboda Allah. Su sun fi son haka maimakon a ce a yi masa aikin haji. To da ma sun ga wannan zamanin ai da za su fi ƙara cewa hakan shi ya fi zama daidai. Eh. To aikin haji a iya ɗaukar mutum ko ya taɓa yin haji ko bai taɓa yin aikin haji ba, a iya sa a yi masa aikin haji. Domin aikin abin da malamai suka tabbatar aiki na tatsawu'i. To kaga wannan Shibrama da annabi ya faɗa, abin da ya sa saboda aikin da za ka yi na tatsawu'i shine za ka iya baiwa wani, amma aikin da ba na tatsawu'i ba, na farilla, ba za ka iya baiwa wani shi ba. Eh, kamar yanzu misali tasbihi, a ba kai tasbihi na wajibi ba, ba za ka yi tasbihi ka ce a bawa da lada ba. Amma idan kai abu wanda yake na wajibi, wannan na tatsawu'i ne, to aka ce za ka iya ba da shi Allah ya kai wani ladar. Maganar ta fito bina'i akan wannan aikin hajjin. Amma misali za ka iya karanta wani yanki na Alkur'ani ka ce Allah ya kai wa wani ladar. Ka iya sawa a yi sauka, sai ka ce ladar wannan saukar karatun nan da aka yi, Allah ya kai wa wani ladar. To duk wannan ya halitta.
Na'am.
Nake tambaya nake da ita kamar dangane da kallo da aka ce kallo biyu za a yi mace.
Kallo ɗaya za a yi ba biyu ba.
Kallo ɗaya.
Yawwa.
Kan kuma mutum akwai irin masu dalilin aure ɗin wanda cewa mutum hanya ya aure mace. Kuma sai an je an sai ka faɗi irin kalar matar da kake so. A abin nan. Ka je ka ganta. Ya halatta?
Ta ai ban gane ba. Alhaji Hassan, ka fahimci magana? Ban gane ba.
Akwai mutane masu dalilin aure.
Eh, na ji akwai su.
To kuma akwai kai da kake son mata, shi da yake son matar.
Eh, hoto.
To irin kalar yadda ake so.
Na'am.
Sai an je an nemo irin wannan kalar. Sannan ka je ka ganta. Wannan ya halatta wani mutum ya je ganta. Wannan ya halatta?
Eh, to ai wannan babin nikahi za a koma. Ita shari'a ta halatta in za ka auri mace ka ganta. Manzo Allah cewa ai ma baka ganta ba ka je ka ganta. Za ka ga fuskarta, za ka ga tafin hannunta, wannan duka ya halitta. Eh, wa'annan duka, saboda wa'annan su ne suke nuna mace, fuska, tafin hannu, ya halitta ka gani. Eh, haka yayi?
Mutum shi ma ya gani sau ɗaya ɗin shi kenan ba zai
To ai, Alhaji Malam Abdulkadir, ka fahimci abin da Zakir ke nufi? To ita tunda kaga aure za ka yi Zakiru, ai ba za a ce ta zama kamar macen da za ta wuce ba. Na? A'a. Ita a'a, shi yana magana ne kamar misali idan yana son ya ƙara aure, akwai mai dalilin aure a unguwarsu, to zai je wajen mai dalilin aure in ya samo masa wacce yake so, to ita ma kallo ɗaya zai mata shikenan ya kau da fuska ko kuwa. To wannan tunda aurenta za a yi, ya halitta a ganta fiye da so ɗaya. Ya halitta a ganta fiye da so ɗaya, domin an ce a iya kallon fuskarta, a iya kallon tafin hannunta. Duk wannan ya halitta.
Za a iya juyawa duk ko.
Ban ji ba. Ai, ban ji ba, ban ji ba yake cewa ba. Shi dai idan aurenta za ka yi, alaƙa ta wuce wacce take macen da za ta wuce. Yawwa, kallon ba zai zama ɗaya ba.
Ana saka da alheri.
Amin amin. La yathbutu ala rahilati. To wannan yana nuna cewa a iya yi wa wani aikin haji. To akwai wani abu da ya fito wannan zamanin, almanasiku bil inaba. Wannan almanasiku bil inaba can ne wani kamfani a Saudiya ya samu wasu malamai, to sai aka yi kamfani wanda idan daga wata duniya ka tura ka ce kana son a yi wa wani naka umra ko haji, to za su ce ka biya kaza. Kamar idan umra ce za a ce ka biya $100 ko 150. Wannan $150 ko 200 za a biya mutanen da za su yi wannan aikin ne, dama su can suke zaune, za a biya su, za a biya kuɗin data, za a biya kuɗin certificate, za a biya kuɗin to data bidiyo da za a yi. To wannan tsari kaga bai sha bamban da abin da na faɗa ba na cewa malamai faƙihai sun ce za ka iya kai hayar mutum ya je ya yi maka aikin haji ko ya yi wa wani naka aikin haji. Har ma an yi bayanin cewa idan ya rasu to inda aka tsaya sai a dawo da raguwar kuɗi. In ya gama aikin hajin kuɗi ya ƙaru, ya ƙaru, ya ragu, to ya dawo da su. An dai bayani cikakke yadda za a yi mu'amalar. To amma shi wannan da aka fito da shi, ni ina ganin ba zai karɓo a Afirka ba. Abin da yasa ba zai karɓa a Afirka, musamman dai Najeriya, Haji a wajen ɗan Afirka tana da darajoji da yawa. Na farko, za a shiga jirgin sama, za a je wata duniya, za a ga wasu abubuwa, za a yi haikin haji. To kaga in ba wa'annan, wancan shi shi kadai, to ba zai karɓu ba. Ban san kuma Abdulkadir ya fahimce ni ba. Ya yawwa, to shi kenan. To saboda haka da Allah ya samu ƙasa ce mai wayewa, to wallahi wancan abu ne mai sauƙi. Eh, amma ɗan Najeriya gani yake kamar ma bai je ba ko ba a je hajin ba. Kuma yaushe rabon ma da yanzu ni in ji an ce an biya wa wani ya je ya yi wani aikin haji? Ai yayi karanci, yayi karanci. Ha? Na'am, na'am, na'am. Eh. Wasu malamai sun ce a iya yin haka, a iya kai sallah nafila raka'a biyu ka ce Allah ya kai wani ladan, ai ba ta farilla ba ce. Eh. Wa zalika fi hajjatil wada'i, wannan ya faru ne a cikin hajjin bankwana. Wannan haji ta bankwana ita ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, ku karɓi yadda ake aikin haji daga wajena. Shi aikin haji ya sha bamban da sallah. Sallah manzo Allah cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga nake yi. Amma haji ku saurara, ba kamar yadda nake ba, a'a, kamar yadda nace. Kaga da bambanci. Saboda haka ran nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa tambayoyi akan abubuwa da yawa. Na manta na jinkirta kaza ban yi ba sai da na yi kaza, ce ba komai. Na manta na yi kaza ban yi kaza, duk ba komai. To saboda me? Abinda aka ruwaito daga wajensa ya tabbatar, to shine tabbatacce. Wannan yana nuna matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin fadar Ubangiji. Sai wanne? Babu qaulillahi ta'ala يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. A babin faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya atuka rijalan, mazaje za su zo maka. Mana Annabi Ibrahim lokacin da aka gina Ka'aba aka ce ya kira, ya ce Ubangiji to ya zan in kira mutane? Suka sai Allah ya ce a'a, ka kira, mu ne za mu isar. Ya hau Jabal Abi Qubaisin, ya duba gabas, yayi yamma, yayi kudu, yayi arewa, yana cewa ya ku bayin Allah, ga ɗaki Allah ya ce in gina masa, ya ce ku zo ku yi haji, ku zo ku yi haji. To sai ana ko wannan maganar, ko da mutum yana tsatsan kakan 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 kakansa, to ya ji wannan maganar. To idan mutum ya je ce labbaika labbaika Allahumma labbaik, to sai ya je aikin haji, ko baya da kokobo, in dai ya ansa to sai ya zo ya aikin haji. Eh, amma idan bai ansa ba, ko an je da shi maka a dawo da shi, wallahi sai an dawo da shi. Amin amin. Wani ana cewa wani ɗan agaji, irin masu agajin nan, to sai wata mace ita kaɗai ce za ta shiga, tsohuwa, to tana buƙata a dafa mata, sai kama mata ta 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 har cikin jirgi. Suna shiga sai aka rufe jirgi, bai da tikiti, ita dai ita ke da tikiti, ita ke da faso, shi ko ba tikiti ba faso. Ya shiga aka kulle, aka je aka sauka Makka. Ana sauka, ana sauka, ya kama tsohon nan, ya abin da ya kawo ta wajen immigration, ya miƙa fasfon ta, aka buga suka wuce. Eh, Suka wuce, aka je aka raba masauki, aka ba shi masauki, aka tashi aikin haji, aka je aka yi aikin haji. Ba fasfo, ba kuɗi, ba allura, amma ya je aikin haji. To wannan shine kira, ansa kira. Eh. To ya tukar jalin, kai dai kai kira, mu za mu isar. Mazaje za su zo maka ala kulli zamirin, a bisa dukkan mai kuibin ciki. Kai, alqur'ani malam Abdulkadir sai a ƙyale shi. Yanzu kaga zamir irin jirgin sama, abin da ke zamir wanda cikinsa ya laɓe, yunwa tasa ya yi ya a'a ba ya kakare ba, ya lotsa. To yanzu ai shi kaga yadda aka yi jirgin sama, hali ɗaya yake, eh, ba cin abinci yake bai ƙaru, shi zamir ne ko da yaushe, cikin a ɗamfare yake, a ɗamfare cikin yake. To saboda haka kaga wannan yana daga abin da zaka ce sha'anin Alƙur'ani, wa ala kulli zamirin. Amma maganar an yi ta ne akan alhazai na da waɗanda za su je akan raƙuma, waɗanda saboda ainihin yawan rangajin raƙumi har su sai sun yi doro saboda tsananin yunwa, sai cikin su ya abin nan ya lame da bayansu, a kansu ake magana. Amma kuma in ka ɗauki irin wannan cewa ga Allah ya kawo zamanin jirgin sama, sai ka ce shine baban zamir, shine wato wanda yake mai ainihin wato menene cikin mai shafaffen ciki. Na'am, ya atina za su zai ke maka min kulli fajjin amik, daga kowane sasanni wanda yake mai nisa, za su zo maka daga nesa. Liyashhadu manafi'a lahum, saboda su ga abin amfani, abin da zai amfane su. Wannan ayar ita ta nuna cewa Makka cibiya ce ta kasuwanci ta duniya, ko ana so ko ba a so. Da Allah ya sa Saudiya sun fahimci wannan ayar, da ba su bari Dubai suka yi masu yankan baya ba. Wallahi lokacin da Saudiya take da sharafi a nan dai nan Najeriya, wallahi da Saudiya ba ta ci baya ba. Amma sai girman kai ya kwashe su, suka rinka wulaƙanta mutane. Sai Dubai ta ce, kai jama'a ku zo nan, yawan mutane ai shine kasuwa. Sai ka je airport sai a buga ma visa. To amma yanzu fa sun farko. Yanzu Saudiya ta gano cewa wal arda wada'aha lil anam. Wallahi ta gano cewa ƙasa Allah ya yi ta ne dan talikansa. Yawwa, yanzu har tallar abin nan ake a abin nan internet, tallar abin nan iqama ake, har tallar biza ake, har ma tallar tabi'iyya, za ka iya zama ɗan ƙasa, za ka iya sayan fili a Saudiya. Amma da ina za ka iya wannan? Saboda kidahumanci da girman kai da Allah ya sa musu a lokacin. Amma yau suna yanzu uwar bari tasa sun dawo sun ga yadda abin ashe ba haka yake ba. Tunda Dubai ta yi musu fintin kau. Eh? A liyashhadu manafi'a lahum, saboda su ga abubuwan amfani. Wannan ayar kamar yadda na faɗa ita ta nuna Saudiya headquarter ce ta kasuwanci ta duniya. In dai zaka je Saudiya tun da kuma har yau, ba dan ka sassaɓar da suka yi ba, wallahi babu wanda zai fi su. Ba inda zaka je Saudiya ka ga kayan duniya irin Saudiya. Amma suka sassaɓar da suka yi shi yasa aka wuce su. Domin wannan liyashhadu manafi'a lahum, abubuwan amfani na ɗan adam da su ake isara a nan. Na'am. حدثنا أحمد بن عيسى حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب أن سالم بن عبد الله بن عمر أخبره أن ابن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب راحلته بذي الحليفة ثم يهل حتى تستوي به قائمة. حدثنا أحمد بن عيسى، أحمد بن عيسى زن تدمو. حدثنا ابن وهب، ابن وهب يا زن تدمو. عن يونس، يا كربو daga Yunus. عن ابن شهاب، ya karbo daga Ibn Shihab. أن سالم بن عبد الله، سالم دان عبد الله دان عمر، أخبره، ya gaya masa، أن ابن عمر، cewa sai dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, قال, ya ce: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na ga manzon Allah, يركب راحلته, yana hawa dabbarsa bayan yayi nafila, bi Dhul Hulaifa, a Dhul Hulaifa, summa yuhillu, sannan sai ya ce: Allahumma alayka hajjatan wa umratan, ko kuma Allahumma alayka umratan, ko Allahumma alayka hajjatan, hatta tastawi bi qa'iman, sai ta tsaya tana tsaye. To wannan magana malamai sun yi zantuttuka da dama a kanta. Wannan ɗaya ce daga cikin zantuttukan da aka samu. Wasu zantuttukan kuma aka ce a'a, manzon Allah ya yi haramar sani a me? A masallaci. To saboda haka abun akwai yalwa. Ka iya in ka je Zulhulaifa, wacce a yau ake cewa da ita Bi'iru Ali, ka iya yin wankanka a nan na harama da haji ko umra, ka sa haraminka a nan, kai nafila a nan ko farilla a nan, kai niyya ta aikin haji ko aikin umra a nan a cikin masallacin, ba sai ka je ka shiga mota ba. Ka iya kuma ka yi nafilar a cikin masallaci, sai ka je ka zauna mota, sai ka yi niyyar aikin hajjin, daidai da yadda wannan riwayar ta bayar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sai da ya hau kan taguyarsa kana ya yi harma da aikin haji. To wannan malamai sun ba da yalwatawa a ciki, cewa musamman dai a yanzu irin yadda mutum yake baƙo, ba kullum guri ne na baƙi. Eh, wani bi ma in ka ce ka fito motar taka sai ka rasa a ina take. An fito a zo a yi alwala ko a yi wanka, sai motar taka ta ɓata, in dai ba kana cikin group ɗin jama'a ba. To saboda haka akwai yalwatawa, in ka zo kai wankanka, sai kai nafilarka, sai kai niyyar aikin hajjin ko umrarka. Wasu malamai sun ce ka iya a Madina kai wankanka, ka sa haraminka, sai a kamo hanya, sai an zo Zulhulaifa, Bi'ru Ali, sai a yi nafila ko kuma a yi farilla, sai a yi niyyar abin da ake son a yi na niyyar aikin hajji ko umra. Eh, duk wannan ya halitta tun daga Madina tsaf kai wankan ka sa haraminka. Eh. Ba sai kai me ba? A wanka ai ɗaya ake, eh.
Masu ba da fatawa cewa mutum tun da kanan Kano zai yi wanka isa haraminsa. Ya wannan hukuncin wannan?
Yayi, amma akwai karhanci. Haka malamai suka ce akwai karhanci. Ka yi wanka tun daga nan Kano, ka sa haraminka daga nan Kano, ka shiga jirgi a tafi da kai a Jidda a wuce, akwai karhanci. Eh, akwai karhanci. Malamai sun faɗa sun ce a iya yi, amma akwai karhanci. Na'am. حدثنا إبراهيم ابن موسى أخبرنا الوليد حدثنا الأوزاعي سمع عطاء يحدث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن إهلال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذي الحليفة حين استوت به راحلته. حدثنا إبراهيم، إبراهيم يا زن تدمو دم موسى. هكذا كما أخبرنا الوليد، وليد يا جاء منا. Haka nan kuma حدثنا الأوزاعي، أوزاعي ya zantar da mu. Sami'a, ya ji Ata, malam Ata yuhaddithu, yana zantarwa, an Jabirin, abin da ya samo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yadda, anna ihlala rasulullah, cewa haramar annabi wato daga aikin haji, min Zulhulaifa, daga Zulhulaifa ne, hina istawat bihi rahilatuhu, yayin da dabbarsa ta miƙe da shi, raƙumin ya hau kan raƙumin, raƙumin ya yunƙure ya miƙe ya tsaya. To daga nan sai manzo Allah ya harama. Kamar misalin daidai dai da a ce in kai wankan sai ka shiga mota, to direba ya shiga ya sa gyawan, To daga nan sai ka ce labbaik Allahumma kaza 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 kaza. Babul hajj ala rahli. Wannan babin zai bayani akan aikin haji akan dabba. Wa qala Abbanu haddathana Malik ibn Dinar an al-Qasim ibn Muhammad an Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معها أخاها عبد الرحمن فأعمرها من التنعيم وحملها على قتب. وقال عمر رضي الله عنه: شدوا الرحال في الحج فإنه أحد الجهادين. وقال أبان، أبان يتحدثنا مالك، مالك يا زن تدمو ابن دينار، abin da ya samu daga Alƙasim ɗan Muhammad, shi kuma abin da ya samu daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa manzo Allah tsira da musu bata gare shi ba'asa ma'aha akhaha, ya aiki dan uwanta tare da ita, shine Abdurrahman dan Sayyidi Abubakar. Fa amaraha, wato sai ya je ya raka ta, je ta yi umra, min at-tan'im, daga Tan'im, wa hamalaha ala qatabin, sai ya kuturna ta akan wato qatabin, a kwacciyar siddin raƙumi, kwacciyar siddin raƙumi, ma'ana suka tafi tare. Wa ƙala Umar, Umar ya ce radiyallahu anhu: shiddur rihala, ku rinƙa ɗaura, wato ku rinƙa ɗamara ga ababen hawanku, fil hajji, a cikin haji, fa innaha ahadul jihadaini, ɗaya ne daga cikin jihadi, wato shi aikin haji. Wannan yana magana ne akan Sayyidatina Aisha da aka yi aikin haji, lokacin da ya kamata a yi umra, ita bata samu ta yi umra ba saboda lalura ta jini da ya zo mata. To shine da aka gama aikin haji ta ce, Annabi, ka ga fa kowa ya yi umra, ni ne ce kadai ban yi umra ba. Annabi ya ce, Abdurrahman, je da ita, ku je Tan'imu, yau ana cewa da gurin Masjid Aisha. Eh, to ku je da ita can, ta je ta can. To kuma sai dai Umaru ya yi bayanin wani abu da ake cewa muhazati. Muhazati shine idan nan ne wajen zamanku, to in ta nan kuke hudowa, to in nan yayi kusa da nan, sai a ba su hukunci ɗaya. Eh, to shi yasa ba za a yi aikin umra ba, wanda yake cikin garin Makka ba zai aikin umra ba sai ya fita garin Makka, ya je hillu. To kuma amma aikin haji shi kuma ba za ka fita wani wuri ba, a nan cikin garin Makkan za ka yi harama da aikin haji, ba za ka fita wani guri ba. Eh, saboda hatta 'yan Makkan ma su ma sai sun fita garin gaba ɗaya, za a bari Makka a je a yi aikin hajjin.
Wato ko ɗan garin Makka ne ba sai ya
A'a, ba sai ya fita ba, ba wanda zai fita, ba wanda zai fita. حدثنا محمد بن أبي بكر حدثنا يزيد بن زريع حدثنا أزره ابن ثابت عن ثمامة ابن عبد الله ابن أنس قال: حج أنس على رحل ولم يكن شحيحا. حدثنا محمد بن أبي بكر، محمد بن أبي بكر يا زن تدمو، كما حدثنا يزيد بن زريع، يزيد بن زريع يا زن تدمو، كما أزره يا زن تدمو ɗan Sabit, abin da ya samo daga Sumama ɗan Abdullahi ɗan Anas, ya ce hajji Anasun, Anas ya je aikin haji, ala rahlin, a bisa dabba, walam yakun shahihan, amma ba dan ruwa ba ne, eh, ba dan ruwa ba ne yasa ya tafi Da dabbar. To la'alla ko wani lokaci suke da shi a lokacin a tafi aikin haji da kafa, saboda a tafi in group da waye, a nan za a samu damar taimakawa mutane waɗanda suke da rauni, waɗanda ake tare da su. Ya ce to shi ya hau dabba ya tafi ya yi, amma ba don gudun mutane ba ne, ba don ruwa ta ƙin taimakawa jama'a ba ne. حدثنا menene sai wanne ne? وحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج على رحل وكانت زاملته. وحدث كما يا زنتر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم manzo Allah tsira da mu tabbata gare shi, hajja yayi hajja ala rahlin, a bisa wata dabba, wa kanat, ita dabbar ta zamanto zamilatahu, abincinsa yana kanta, abincinsa yana kan dabbar. Eh, to kaga magana ɗazun ta fito kenan. Eh, kaga magana ɗazun ta fito kenan. Kaga idan mutum ya zamanto da dabbar sai ya tafi, abincinsa yana tare da shi, kaga zai kama harkar gabansa kenan. To so idan ku amma ana tare da jama'a yan ƙasa, to kaga in zaka ci abinci ai dole zaka ce wani bismillah, wani bismillah. To misali dai. حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم حدثنا أيمن بن نابل حدثنا القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، ائتمرتم ولم أعتمر. قال: يا عبد الرحمن، اذهب بأختك فعامرها من التنعيم. فأعقبها على ناقته فاعتمرت. حدثنا عمرو بن علي، عمرو بن علي يا زن تدمو. حدثنا أبو عاصم، أبو عاصم يا زن تدمو. حدثنا أيمن، أيمن يا زن تدمو. ابن نابل النابل. حدثنا القاسم، قاسم يا زن تدمو. ابن محمد أم محمد عن عائشة، يا كربو daga Aisha رضي الله عنها أنها قالت تاتي يا رسول الله، يا manzon Allah، ائتمرتم, kun fa yi umra, kowa wajen nan fa yayi umra, annabi a fa duba a gani, kowa fa yayi umra, wa lam atima, ni ce kawai ban yi umra ba, kuma yanzu ana shirin za a tafi gida, ya za a yi da ni? Fa qala, sai manzo Allah ya ce: ya Abdurrahman, Abdurrahman, isabbi ukhtaka, tafi da yar uwarka, fa amir haka, je ka ta harma da haji, ta harma da umra, min at-tan'im a tan'im. Fa aqabaha, sai ya dora ta akan taguwa, ala naqati, a bisa taguwarsa, fa atamarat, sai ta je ta yi umra. Saura minti nawa she? Ha? Lokacin yayi? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامن علينا بقضائها ما راحت لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Barka da yamma, ina gajiya, ina gajiya, alhamdulillah. Ajin Allah, ina gajiya, ya himma, alhamdulillah. Alhamdulillah, yana da wala bas, ina gajiya, ya ƙoƙari, alhamdulillah. Barka da yamma, ina gajiya.